Mahaifiyarta ita ta fara shiga ɗakin, inda ta tarar da ita kwance cikin jini, ta haifi santalelen ɗanta namiji. Cikin tashin hankali ta ruga da gudu ta kirawo mahaifinta, ya zo shi ma ya tarar da abin da ke faruwa. Yayanta ma jin hayaniya a gidan ya fito daga nasa ɓangaren, suka zo suka tarar da ita ta haifi ɗa namiji. Ɗan sai tsala kuka yake yi, gashi ƙato kyakkyawa tubarkalla. Mahaifiyarta ta hau kuka tana salati da sallallami, abin da kika ɗauko mana kenan, yanzu cikin shege kika zo da shi gidan nan har kika haifa mana ɗan shege, abin da kika ga ya fi miki kenan, gaskiya baki mana adalci ba. Amma duk ba laifin kowa ba ne, laifin mahaifinki ne, tunda kin yi kin yi miki aure amma yaƙi. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da jin daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. Kamar kullum, a yau ma muna tafi da labarin Najima 'yar jami'a. Najima yarinya ce wadda a gurin iyayenta take 'yar gata, su su biyu mahaifinsu ya mallaka, daga yayanta sai kuma ita. Najima ta kasance tun a yarinta ba mai son hayaniya ba ce, ba ta da kazar-kazar, sannan ba ta da faɗa. Koyaushe idan ka ganta shiru-shiru, domin ita ba ta fiye son mu'amala da mutane da yawa ba. Tun tana yarinta har izuwa girmanta, wannan ɗabi'a tata a haka take. Mafi yawanci ko da gidansu ka je, to Najima tana killasa a ɗakinta. Mahaifinta cikakken ɗan boko ne, dan furofesa ne. Burinsa a kullum shine 'ya'yansa su sami ilimi mai zurfi na boko, wanda bai damu da karatun addini a cikin lamarinsa ba. Burinsa kawai ya za a yi su je makarantar boko domin su sami ilimin zamani su zama wani abu kamar yadda shi ma ya zama. Ita kuwa Najima ta kasance mai son karatun addini, ta yi ta yi ya sa ta a makarantar Islamiyya tun a ƙananun shekaru, amma yaƙi, wanda a lokacin a sace take zuwa Islamiyya, idan kuwa ya tarar ta je, to ranar za ta sha faɗa, domin shi ba haka ya so ba. A ganinsa makarantar Islamiyya kawai ɓata tarbiyya take yi, ba wai Allah da annabin ake faɗa ba. Don haka ya gwammace ta shiga boko, inda yake gaya musu cewa duk abin da za a karanta a makarantar Islamiyya, to a makarantar boko ma ana karanta irin shi, domin duk tarbiyya tarbiyya ce. Wannan abu yana ciwon mahaifiyarta tuwo a ƙwarya, domin tana so ta ga ‘yarta ta sami ilimin addini, yayin da shi kuma na boko yake so ya ga 'ya'yansa sun samu. Lokacin da Najima ta fara girma ta kai matsayin shekara 17 a rayuwarta, a lokacin ta gama secondary school, sai ta zo wa mahaifinta da magana aure, domin ita babu abin da take buƙata sama da ta yi aure ta killace kanta a ɗakin mijinta. Amma sai mahaifinta ya nuna mata sam ba zai mata aure ba, domin sai ta ci gaba da wannan karatu da ya mata alkawari da kuma ya ƙwallafa rai akan za ta yi tun tana ƙarama. Haka ba yadda ta iya, mahaifinta ya samun mata admission a jami'a, inda ta fara zuwa makaranta cikin ɗacin rai, domin karatun ba shine a gabanta ba. Ita babban burinta kawai ta zauna a gida, domin ba ta son yawan zirga-zirga, kuma kanta baya ɗauka. Duk karatun da aka yi kawai dai ana yi ne, amma ita ba shine a gabanta ba. Ana haka wata rana Najima ta haɗu da wani saurayi, ɗan class ɗinsu ne, sunan shi Bilal. Bilal yana yawan ganinta a takure ita kaɗai a cikin damuwa. Hakan yasa ya raɓe ta har ya zamo mai ɗebe mata kewa. Tun bata saki jiki da shi ba har suka saba, har soyayya ta shiga tsakaninsu. Kasancewar Najima dama a hostel take da zama, shi kuma je ka dawo yake yi, idan an tashi daga makaranta gidansu yake komawa. Amma duk da wannan, hakan baya hana su raba dare suna tare. Wata rana sai ya zo wa da Najima magana aure, inda ta tabbatar mai da cewa mahaifinta ba zai taɓa mata aure a wannan lokacin ba, saboda ƙudurin da ya ɗauka a kanta. Amma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta je gida wani hutu da suka yi. Ta tunkari mahaifinta da maganar cewa tana so ta yi aure, domin akwai wanda yake son ta a makaranta. Ta inda mahaifinta ya shiga ba ta nan ya dinga fita ba, ya ɓata mata rai sosai, ya ci mata mutunci, ya ce kada ta ƙara zuwan mai da magana aure, domin bai shirya aurar da ita ga mutumin da bai san kansa ba, domin shi a ganinsa duk wanda ma yake makaranta a yanzu to matsiyaci ne. So yake 'yarsa ta karatu mai zurfi, ta samu babban aiki, wanda mijin da za ta aura shi ma ya zamo na kece sa'a, sannan mai kuɗin gaske kuma ɗan boko. Mahaifiyar Najima tana matuƙar jin zafin wannan hali na mijinta, domin ita kaɗai ta san damuwar 'yar tata, ta san babu abin da ya fi dacewa da ita face auren nan da ta ce tana so. Bayan Najima ta koma makaranta, ta sanar da saurayinta abin da mahaifinta ya gaya mata, amma shi ma sai ya buƙaci da ya je gurin mahaifin nata domin ya ji da kunnensa. Ai kuwa ta yi mai kwatancen gidansu, ya je ya yi sallama, aka ba shi guri ya zauna, suka gaisa, ya faɗa wa mahaifinta cewar shi ne Bilal wanda yake santa kuma yana so ne ya aure ta. A nan kuwa Furofesa ya masa korar kare, kora ta wulaƙanci, ya ce kuma kada ya sake ganin sa ma tare da 'yarsa ko jin labarin ya ci gaba da kulata. Bayan ya koma, ya sanar da Najima dukkanin abin da ya faru tsakaninsa da mahaifinta. Ranta ya matuƙar ɓaci, sai kuka har ta gode wa Allah. A sannan ne suka fara shawarar shin ya za su yi, domin suna matuƙar son juna, ta shaƙu da shi kuma ba ta son ta rabu da shi, haka shi ma baya so ya rabu da ita. Don haka kawai suka yanke wa kansu wani hukunci. A lokacin suna shekarar ƙarshe ta kammala karatu, don a lokacin saura wata 6 su kammala makaranta. Bayan wata 6, Najima ta koma gida ta ci gaba da zama da iyayenta inda suke jiran bautar ƙasa. Tunda ta dawo, mahaifiyarta ta lura da cewa lallai ta sauya, amma kuma ta rasa gane me ya sauya ta. Ta tambaye ta menene dalilin sauyin nata, amma kuma ta gagara gaya mata komai, sai dai ta ce kawai ba komai. Ita kuma ta san ba haka 'yar tata take ba. Kwatsam wata rana cikin dare ana barci, sai jin kukan jinjiri akai daga ɗakin Najima. Mahaifiyarta ita ta fara shiga ɗakin, inda ta tarar da ita kwance cikin jini, ta haifi santalelen ɗanta namiji. Cikin tashin hankali ta ruga da gudu ta kirawo mahaifinta, ya zo shi ma ya tarar da abin da ke faruwa. Yayanta ma jin hayaniya a gidan ya fito daga nasa ɓangaren, suka zo suka tarar da ita ta haifi ɗa namiji. Ɗan sai tsala kuka yake yi, gashi ƙato kyakkyawa tubarkalla. Mahaifiyarta ta hau kuka tana salati da sallallami, abin da kika ɗauko mana kenan yanzu, cikin shege kika zo da shi gidan nan har kika haifa mana ɗan shege, abin da kika ga ya fi miki kenan, gaskiya baki mana adalci ba. Amma duk ba laifin kowa ba ne, laifin mahaifinki ne, tunda kin yi kin yi miki aure amma yaƙi. Furofesa kuwa idansa tuni ya raina fata, domin gaba ɗaya ya gama tattara laifin a kansa, inda yayanta yake cewa wannan ba laifinta ba ne, laifin baba ne, domin shi ne ya jawo duk wannan abin da ya faru. Yanzu sai ta tashi ta yi mana bayanin wannan ɗan na wane ne. Mahaifiyarta ita ce ta ɗauki wannan jariri ta shirya shi, sannan ta gyara 'yar tata, domin ita kaɗai ta san damuwarta kuma ita ta san zafinta, ta ta'allaka komai akan mahaifinta. Ita kuwa Najima dukkan wannan maganganu da suke ko a jikinta, domin ba ta tasu take ba, kawai ta ɗanta take. Washe gari da safe bayan rana ta take, mahaifiyarta da mahaifinta da yayanta suka sa ta a gaba suna tuhumarta wane ne baban wannan ɗan da ta haifa. Nan ta kwashe labari ta ba su cewa tun lokacin da Bilal ya zo neman aurenta aka hana shi, suka yanke hukuncin su je Hisba domin a ɗaura musu aure. Cikin makaranta suka samu waliyai da abokansu da kuma ƙawayensu, aka ɗaura musu aure, wanda dukkaninsu za su iya ba da shaida akan wannan auren, domin akwai yarjejeniya da kuma sa hannun Hisba a cikin aurensu. Saboda haka ita ɗanta ba shege ba ne. A take ta danna waya ta kirawo Bilal, ta shaida masa cewa ta haihu, ya zo ya ga ɗansa. Cikin murna Bilal ya ƙaraso gidan a gaggauce. Mahaifinta kunya ne ya rufe shi, domin ya rasa ta inda ma zai fara buɗe baki ya yi magana. Ya san dukkanin abin da ya faru, da a ce bai ce lallai sai ta yi makaranta ba, ba hakan ce za ta faru ba. Amma gashi ta yi aure ba tare da saninsa ba, ya ma da Allah da ba ɗan shege ba ne tun da dai da ubansa. Amma wannan ya ishi darasi ga sauran iyaye.
masu nuna cewa lallai 'ya'yansu sai sun yi karatu sama da aure. A duk lokacin da ɗanka ya nuna maka aure yake so, to kawai ka bar shi ya yi idan har yana da damar yin haka, musamman ma 'ya mace. Idan ka dage abin da kake so shi za ta yi, to lallai kuwa za ka ga abin da zuciyarka ba za ta so shi ba. Wannan tunatarwa ce ga iyaye. Ku ci gaba da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin jin daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. Voice of Sadi.